Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Kamar yadda muka fara bayani kan abin da ya shafi adalcin zamantakewar al'umma, za mu ga a cikin Liberal Democratic akwai maganganu da yawa sosai wanda yake gaskiya ba za mu iya ɗauko magana mai faɗi ba, amma a taƙaice a Liberal Democratic, wala Allah mu jefar da maganar communist, mu ci gaba da maganar Liberal Democratic akan wannan matsala, saboda communism ya kasa taɓa komai a wannan janibi, kuma ba zai yiwu ba gaskiya. Dan adam yaƙi abin da yake ba ma'akuliya a ciki ya zama shi ne yake tafi da shi. Na amma rasu maliya Liberal Democratic akwai ma'akuliya, amma ma'akuliya wani lokaci sai ta zama kuma shaidana. Bai kamata ba idan akwai 'yancin siyasa a cikin zamantakewar al'umma, bai kamata bai zamanto ɗan ƙasa ba zai iya hawa takarar shugaban ƙasa ba, saboda yana buƙatar wasu kuɗaɗe ayyanannu masu yawan gaske. To tunda akwai buƙatar ya je gari gari ya kamfen, jirgin sama da zai ɗau haya da mutane da hotel inda ya zauna da fastoci da zai buga da ƙasa, kafafen watsa labarai masu yawan gaske bila adadin da zai ba da kuɗi su yi masa kamfen. Wannan ya sanya kenan mutum komai kirkinsa ba zai hawa takarar shugaban ƙasa ba. A yanzu misali ni mai magana ina da son in zama shugaban ƙasa misali. To ina son zama shugaban ƙasa kuma ina ganin lallai zan iya kawo gyara mai yawan gaske, saboda ina da masaniya kan abin da ƙasa take buƙata da loko-loko na matsalolin ɗan adam da bukatunsa a ƙasashe kamar irin Najeriya da abin da yake so. Mustahili ne in iya hawa takara, ba zai yi ba, saboda me? Ba da kuɗin da zan yi kamfen, kuɗin a jirage, kuɗin mota, kuɗin fasta, kuɗin abin nan. To da akwai irin mutane masu yawa haka za a gansu suna nan bila adadin, wanda kuma da gaske suna kishin ƙasa kuma suna so lallai su ci gabatar da ƙasa, amma ba za su iya ba. Saboda me? Saboda wannan doka da take ta wannan yanayi, wanda kuma ba dole ba ne ta zama haka. Misali, kowane mutum za a iya fahimtarsa daga inda yake aiki da family ɗinsa da abokansa da halayensa da zantuttukansa da tunaninsa, kowane mutum. Kuma kowane mutum kafafen watsa labarai inda za su iya zuwa su gabato da shi kyauta, su sanya program ɗinsa na ƙasa a kowane tashoshi. Kuma kowane misali a ce an bashi awa 20 kyauta a kowace tasha ta ƙasa, kowane mutum bayanansa, rayuwarsa, ayyukan da ya ci gaba, shaidan mutane daban-daban a kansa zai zo ya bayani. Idan yana da wani mukamai da ya riƙe, mukamin da ya riƙe da abubuwan da rawar da ya taka dalla-dalla a fayyace. Da in ma akwai buƙatar arzikinsa da komai ya bayani, wannan wani abu ne daban. So da haka za a iya sanin shi ta hanyar bayanansa da sauransu. Saboda babu bambanci da ya je ƙasashe, garuruwa daban-daban, ya ɗau jirage, ya ɗau masu kamfen, ya ɗau mutane daban-daban. So da haka idan ya samu shugabancin ƙasa, sau tari waɗanda suka kashe masa kuɗi ya wannan abin, to suna da tsammanin fa su ci riba. Idan kuma za su ci riba ne, riba ba kaɗan ba, ƙasar suke so a ba su gaba ɗaya. Wannan zai ce na baka miliyan kaza, wannan zai ce na baka biliyan kaza, ka yi kamfen, saboda haka dole ka zama yaro na kamfanoni na, dole zamanta su kake ba kwangila da sauransu. To wannan sai sa a nan haƙƙoƙin al'umma da yawa na adalci a cikin al'umma sai ya tafi, sai zamanta al'umma ta rasa haƙƙoƙi da yawa. Idan za mu karanta wannan topics, abubuwa ne masu yawa gani. Saboda haka da wannan sai zamanto ta fuskacin a haƙƙi ko kuma adalci na abin da ya shafi siyasa ya zama a suna kawai. Musulunci bai yi haka ba shi a siyasa, bai zo da shi da alama da sunan kamfen ba, bai zo da wannan ba sam sam. Hasali ma musulunci ya sanya wanda zai zama shugaban mutane ya zama zaɓi ne da Allah ya yi. To Allah ya zaɓi annabawa, ya zaɓi wasu annaba, al'umma manzo ya zaɓi mata wasiya 12 da manzon Allah ya wasiya da su a dunkule littafin Allah da Ahlul Bait. Manzon Allah ya bar wannan al'umma. Al'umma ɗin ta ce ba ta son Ahlul Bait su zamanta sun mallake ta, ta watsar da su, ba ta ma son koyarwarsu.
A hasali ma wanda yake koyarwa ƙarƙashin koyarwarsu to abin kyama ne, abin ki, ana gaba da shi. Sai al'umma ta zamanto a haka yawanci. Kada wasu su ce ba haka al'umma take ba saboda su ba haka suke ba, su kalli adadin al'umma din da yawanta. A yau cikin al'ummar musulmi mutum nawa ne yake bin mazhabin Ahlul Bait? Mutum ne kuma wanda yake bin mazhabin da ba na Ahlul Bait ba. Wannan alama ce ta cewa na'am, ba mamaki a ce aksariyar musulmi suna son su, haka ne, aksar musulmi suna son su. Akwai wasu jama'a wanda yake su ba sa ƙaunar su sai dai a baki kawai gaskiya, amma suna gaba da su kuma ba su ɓoye gabar su ba a rubuce rubucen su da maganganun su, wanda wannan gabar ta sata da manzo suke wulaƙanta shi da rena shi da take matsayinsa. To alayi halin, tunda al'umma ta haka, ko dan al'umma yana da haƙƙi ya zaɓi kuma mutumin da yake ya dace. Amma duk da haka musulunci bai ci ya yi fushi da al'umma ba, cewa in ta ƙi wannan shikenan ba ruwansa, a sai zo da kuma wani tsari cewa duk wanda ya fi ilimi a cikinku, ya fi tsoron Ubangiji, ya fi sanin Ubangiji, to shine wanda yake dole kowa ya rusuna masa ya mika zuwa gare shi. Wannan ma al'ummar musulmi ba ta yi ba. Me yasa al'ummar musulmi ba ta yi haka ba? Ta wani ɓangare ba ta da gaskiya, ta wani ɓangare tana da gaskiya. Yawanci a tarihi an samu wanda suke malamai na addini, amma kuma sai sa san rai, ba sa iya tahammalin sauran al'umma. Malami ne saboda yana mazhaba kaza sai takura mazhaba kaza. An samu wannan a tarihin musulunci. Ba ma malami ba, ga sarki da yake kan mazhaba kaza, malaman mazhaba kaza suke zuga shi yau yan mazhaba kaza wani abu. Mun ga wannan a cikin ƙasashe da yawa, mun ga wannan rashin adalci, musamman ma mabiya Ahlul Bait duk inda suke a duniya ba a yi musu adalci. Musamman ma kuma ya zamanto malaman da suke riƙe da ƙasa ko na kusa da gwamnati malamai ne masu bin koyarwar Bani Umayya. Dama bayan da za a yi mai bin koyar gidan manzon Allah ji daɗi, saboda Bani Umayya a tarihi suna gaba da Bani Hashim. Daga cikin wanda suke gaba da shi har da manzon Allah yana cikin Bani Hashim da zuriyarsa, wanda za mu ga sun yaƙe shi, sun kashe ɗan uwansa, sun kashe jikokinsa, da za mu ga wannan a tarihi. Kuma koyarwarsu ta gina akan kin wannan gida na manzon Allah. Saboda haka malaman da suka samu wannan sai su ringa ba da fatwa, su ringa wulakanci. Abin da ke faruwa a Middle East, a Jaziratul Arab, wani abu ne wanda yake bayyane a fili ƙarar, wanda bai ɓoye ga kowa ba, na gaba da wannan gida da kuma koyarwarsa. Saboda haka wannan ya sa ba ma tsakaninsu ba, hatta da tsakanin mazhabobi na Ahlus Sunna misali za mu ga wannan. Idan lokacin da Mutazila suka samu dama sai aka kawar da Asha'ira gefe. Lokacin da Ash'ariya ta koma, lokacin Al-Ma'amun, Mutazila suna ɗasawa har zuwa lokacin Al-Mutasim. Alwasik da Almutawakkil ya zo ya juya kuma ya karfafi kuma ɗaya ɓangaren ahlul hadis. Shikenan sai zamanto su Ahmad bin Hanbal suka zamanto su ne manya, sai aka kawar da kuma ɓangaren Mutazila. Shikenan tun daga sannan har yau aka mantar da su, aka yi ƙasa da su, kamar yadda aka yi wa shi'ar Ahlul Bait, su ma shi aka yi musu, aka yi ƙasa da su, aka kawar da su daga duk wani matakai na faɗa aji a kafafen hukuma. Lokacin da sarakunan ya yake da suna Usmaniya suka zo Turkiya, sai suka yi riko da fatawar Abu Hanifa, suka kuma kaskantar da duk wani wanda yake ba kan wannan koyarwa ba, suka gefe da shi, baka da matsayi sai kana bin Hanafiyanci. Me yasa suka yi Hanafiyanci haka? Saboda shi kuma ya musu hidima. Shi kaɗai ne mazhabin da bai sharɗanta shugaba ya zama ba Quraishi ba, kuma su ba Quraisha ba ne. Sai suka amfani da wannan fatawa ta Abu Hanifa na cewa sharɗi ba sharɗi ba ne shugaba ya zama ba Quraishi, kuma suka zama sun samu mulki, kuma shi kenan ɗaya ɓangaren bai sake jin daɗin su ba. To haka aka yi ta yi. Maimakon duniyar musulmi ta buɗe idanta, ta buɗe kwakwalwarta da tunaninta, ba Mutazili ne wannan, ba Ash'ari ne, ɗan Maturidiya ne, ɗan Ɗahawiya ne, duk su zo. A'a, wannan ɗan Shi'a ne mai bin Ahlul Bait, shi amma kuma ba ma Imamiya ba, a zai iya zama Zaidiya ne shi a gefe guda ko Ismailiya. Wannan sunna ne mai bin mazhabobi daban-daban, Hanifawa ne, Shafi'awa ne, Hambalawa, Malikawa, ko kuma ɗariƙun sufaye ne, wannan Baƙadire ne misali, wannan Bashazile ne misali, wannan daga baya ma an samu mazhaba ta ƙarshe-ƙarshe irin Tijjaniya daga shiga Tijjani da sauransu, sai a zo a haɗu gaba ɗaya.
Sai a yi tunanin samar da wani forum cewa duk abin da aka yi tarayya a ciki shikenan. Abin da aka yi saɓani kowa ya riƙe nasa saɓanin, ba abin rigima ba ne. A sai zamanta duk wanda ya samu ƙarfi yana neman ya haura ɗayan ne. To wannan sai ya sanya batun cewa wanda ya fi ilimi a cikin siyasar musulmi ya zama shugaba, wanda ya fi adalci, sai zamanto ya rushe, saboda mai ba mai yalwar ƙirji a ciki wanda zai yalwaci ƙirjin ya karɓi kowa na sani. An samu lokutan da aka ringa mugunta ga juna da wulakanci ga juna, musamman ma dai mabi Ahlul Bait su suka fi kowa ɗanɗana azaba a cikin tarihin mazhabobi a duniya. Kiristoci suna cewa su suka fi kowa shan wahala, alhali ba haka ba ne, mabi Ahlul Bait suka fi kowa shan wahala, saboda Kiristoci sharrin da aka yi musu bai kai 1 over 10, bai kai 10% na sharrin da aka yi wa kai, bai ma kai wato 5% na sharrin da ake wa Shi'a a duniya ba, iri-iri. Wanda kuma wancan koyarwa ta Bani Umayya suke musu sharrin, kuma ba su daina ba. Sharrin cewa suna ganin Kur'ani wani iri ko bai cika ba ko ya fi haka yawa. Sharrin musamman sharrin zagin sahabbai da ake fi musu, wannan shine fi yawa ma ake ta kukuzawa. Sharrin zagin sahabbai, sharrin in ka bincika sai ga wai mai zagi, sai ka rasa menene zagin da shi a suka sahabi, sai ka ga baka samu kuma ba. Sharri iri iri ga sunan dai bila adadin. To kuma sai aka makiya Shi'a da suka, ba ina son kawo tarihi ba ne, ina son kawo yancin adalci da abin da ya jawo wato ya zamanto duniya ta yi watsi da malamai masu takawa su zamanto akan mulki sakamakon bangaranci da suke da shi wanda yake tarwatsa ƙasa. Sai zamanto gwara a samu mutumin da bai damu da addini ba ya zama shugaba, ba ruwansa, kowace mazhaba ta zo ba ruwansa, shi dai aikinsa muhimmi ƙasa. Wani malami ya kamata a ce ya yi haka, ya buɗe tunaninsa. To ina kawo misalin sharrance-sharrance da ake domin kawar da wani abu. To idan mai wannan sharrin ya zamanto shugaba, ya kake tsammani? Ba kawai wannan ba fa, a lokacin su Harun Rashid, a lokacin Mansur da Harun Rashid da lokacin Almutawakkil, gwamnati ta kirkiro wasu mutane iri daban-daban wanda suke makiya Ahlul Bait, suka yi da'awar cewa imamin wannan zamanin ubangizai ne ko alloli ne, wanda har ma Imam Alhadi yake cewa wa zai lamunce mishi kashe wancan wanda aka sa yake wannan aiki, shi kuma ya lamunce masa aljanna. Za mu ga irin wannan. To irin wannan ma an sake samun wannan a wannan zamanin. Ƙasashen da suke masu zaluncin duniya, da wannan ƙasa take Jaziratul Arab mai bin koyarwar Bani Umayya, suna financing, suna kashe wa wasu kafofin watsa labarai kuɗi da sunan Shi'a. Sai shikenan sai su zagi sahabi ko su la'anci sahabbai ko su soki wasu sahabbai ko su tsine wasu sahabbai ko su yi wasu addu'o'i, wanda za mu ga da yawa malaman Shi'a gaba ɗaya kaf sun haramta irin wannan abubuwan, a wajen su haramun ne. Sai a ce to kun ga Shi'a, sai a yi recording ɗin shi, sai a watsa duniya, to kun ga yadda Shi'a suke. Akwai kafa, akwai yanzu haka tasha a London, ba na son faɗin suna, wanda David Cameron ya bashi kyauta ta shekarar ta wuce a matsayin shi ne fi kowa wa'azi a matsayin ɗan Shi'a ba. Akwai kuma wanda yake a America shi ma har ila yau, wanda malaman Shi'a sun yi a toshe kafar watsa labaransu, America ta ki toshewa. Saboda me? Saboda aikin da suke tsararre ne, an sani, da kuma sunan Shi'anci za su zagi wancan sahabi, za su soki wancan sahabi. Sai kuma wancan ɓangaren na koyar Bani Umayya sai ya ɗauki wannan abin da yake damun plan ne tsakanin, sai a watsa ce kun ga Shi'a suna zagin sahabbai. To hanyoyi da yawa Shi'a suna samun, shi yasa na ce ba a taɓa yi wani mutum sharri ba a duniya da makirci iri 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 shi'anci a duniya. Insha Allah za mu dakata a nan, za mu ci gaba da adalci na al'umma a cikin sauran bangarori. A taƙaice ya kamata ya ringa dunkulewa saboda bayanan da yawa, kuma lallai idan muka ce za mu ci gaba suna da yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.